Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah da zan ƙara mana bayani game da irin waɗannan website ɗin wanda za ka ga mutane suna linking ɗin WhatsApp ɗinsu da shi domin samun kuɗi. In ka kula, wannan shine website ɗin da na yi mana bidiyo na nuna mana yadda ake yin linking da WhatsApp. To amma daga abin da ya faru shine, wannan shine adadin abin da na samu. Abin da ya faru shine sun yi log out ɗina daga WhatsApp ɗina. Shi ya sa tun a bidiyon na gaya mana cewa kada mu yi amfani da ainihin WhatsApp ɗin da muke amfani da shi, saboda za ga yawancin masu tallata irin wannan abun na WhatsApp babu batun ko wani zai iya ɗaukan bayaninka ko menene matsala haka. Kawai dai idan ka yi rijista da akwai referral bonus da ake bayarwa, yawanci shine za ga ana kirawo mutane. To yanzu idan mutum ya riga da ya yi connecting da WhatsApp ɗin shi, ya zai yi ya yi disconnecting da wannan website ɗin? Wannan dai shine abin da nake so in gaya ma. Ya za a yi kai disconnecting da WhatsApp ɗinka ya zama na safe, ya dawo hannunka kai tsaye? Domin in dai kai connecting da wani website, to fa rabi da rabi ne. Su suna ganin bayananka ne kuma kai tsaye za su iya su yi maka ba daidai ba a cikin account ko da yaushe. Shi ya sa ma wataƙil suka yi log out ɗin wannan account ɗin, ya zama na ba sa biyan shi ko wani abu makamancin haka. Shi ya sa za ka ga shi an kulle shi wancan WhatsApp ɗin, wanda dama ba shi ne ainihin WhatsApp ɗina ba, wanda lambar dama da na yi amfani da ita ba ainihin lamba ta ba ce. Kaga a cikin 'yan kwanakin da na yi, duk da ba wani hawa website ɗin nake ba, ga adadin abin da suka bayar nan, duk da ba zai fita ba, kamar hoto ne, dole sai ya kai ₦3,000 da wani abu, shine minimum withdrawal. To in dai ka ga irin wannan abin, ka gan shi an ce a yi linking da WhatsApp, to sai ka tunanin ka ya dawo hankalin ya dawo jikinka. Kada ka saka normal WhatsApp ɗinka. In kana yi kenan, ban taɓa yi ba, wannan shine na farko. To yanzu zan kai ka inda za ka je ka ga a yanda ake wannan disconnecting ɗin. Bari in shiga cikin normal WhatsApp ɗina. In dai ka ga ya nuna maka yanayin yadda zai nuna ma a cikin wannan WhatsApp ɗin, to WhatsApp ɗinka lafiya ƙalau ne. Bari mu shiga cikin WhatsApp ɗina ka gani. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, za ka taɓa nan saman nan, wannan three dots ɗin. A nan kuma za ka taɓa inda aka ce link devices. A link devices, idan ka ga ya nuna maka haka, to alama ce na cewa zero of four. Ana iya linking ne da waya huɗu ko da website huɗu ko ma da menene dai, ko kwamfuta ko wani abu guda huɗu. To ni in ka kula gashi zero, ko ɗaya ban yi linking da kowane website ba. In yayi, za ga a wancan yana nuna alamar Chrome, alamar cewa mutum ya yi connecting da Chrome. To ka gani ban yi ba, wannan alama ce na cewa ƙalau yake. To wancan account ɗin na WhatsApp shine wanda ne da shi, wanda shine aka kulle shi. In ka kula, wannan WhatsApp Business ɗina ne, wannan kuma normal WhatsApp. In ka kula, an kulle wancan kenan. To ka tabbata da cewa ka yi disconnecting da WhatsApp ɗinka, shine zaman lafiyarka. Sabida wannan website ɗin tabbas da akwai possibility ɗin cewa na 'yan Najeriya ne, ba ma na 'yan wata ƙasa ba. Su ne suke haɗa irin wannan abun. Idan sun shiga za su samu bayanai a cikin WhatsApp ɗin naka. In sun samu bayanai kuma za su ci gaba da damfara ko kuma wani abu makamancin haka da bayananka. Sabida haka ka kula. Sau ɗaya na taɓa bayani akan wannan app ɗin, irin wannan website ɗin, kuma shi ma na faɗa kada ka yi amfani da original lambar ka. Wannan review ne muka yi, wanda abin da muke samu ba shi da wani yawa. Kaga 800 ka bayar da WhatsApp ɗinka. To kaga wannan ganganci ne babba. Wannan dai shi ne. Na gode, sai anjima. Idan kana da wani abu da ya shige maka duhu game da ko WhatsApp ɗin naka ya kasa dawowa ko wani abu makamancin haka, za ka iya gaya mun a comment section. Sannan idan baka yi subscribing da wannan YouTube channel ɗin ba, ka yi, domin a nan ne zan dinga kawo maka hanyoyin samun kuɗi waɗanda suke ba sai an saka ko ₦5 ba. Wannan dai shine. Na gode, sai anjima.